Siyasa yadda ba sa son 'ya'yansu su shiga wannan hanya ta shaye-shaye, a daina ƙarfafar 'yan daba, 'yan shaye-shaye saboda siyasa.
Allah ya ƙara ma sarki lafiya, Allah ya ji ƙan magabata, Allah ya sa baya ta yi alkhairi. Ina neman izini na mai martaba akan gabatar da abin da ya kawo ni nan wurin. Kamar yadda aka yi jawabi, sunana Musa Sani Bako, ni ne sabon area commander wanda aka kawo a wajen December 28th. A tsari akan in zo in kawo gaisuwa tunkara a daidai ƙofar gidan shi. A lokaci guda ina so in sanar da mai martaba cewa shi kwamanda namu na nan Kano CN da isar da saƙon gaisuwar shi, a yi mishi godiya sosai kan irin ƙoƙarin da fada take bayarwa wajen ci gaba na faɗa da ƙwayoyi a jihar Kano. Sannan mu ƙara sanar da mai martaba cewa wannan system da aka ɗauka wanda fada take sa a yi ma fadawa test na drug, wani abu ne wanda yake babba kuma ya gwada yanda fada take faɗa da harka na ƙwaya. Wannan system ya ratsa daga Kano nan aka fara daga wannan masarauta, ya wuce ya shiga wurare daban-daban, wanda har gwamnatin Kano ta sa duk wanda zai nemi takara sai an yi mishi test akan wannan. To wannan wani abu ne ci gaba wanda muna mai tabbatar da mai martaba cewa wani abu ne wanda NDLEA take alfahari da shi. Baya ga nan kuma ina son sanar da mai martaba cewa NDLEA, kamar yadda muka sani, tana faɗa ne da shigo da ƙwayoyi, ma'ana supply reduction, sannan ana kuma faɗa da abin da ya shafi demand reduction. To in kama mutane alone ba zai magance matsala ta shaye-shaye ba. Akwai buƙata a jawo su kusa, a so su, a kuma janye su daga abin da ake ciki. Shi yasa last week chairman namu General Buba Marwa ya yi launching wani campaign wanda muka kira shi alternative development. Alternative development shine yanda idan ka raba mutum da shaye-shayen, me za ka yi mishi wanda zai zama ya dogara da shi? Ka yi launching campaign ɗin a Akure, wanda nan ne ɗaya daga cikin, ko kuma ita ce jihar da ta fi kowace jiha shukar ainihin tabar wiwi. Dama da Akure da Delta da su Edo ɗin duka su ne waɗanda suke wannan. To an je an yi launching, an ba su shuke-shuke waɗanda al'umma za ta amfana da shi.
Muna maraba da kwamanda da abokan aikinsa. Muna maka farin ciki da karɓar wannan muƙami da muku. Allah ya sa a gama lafiya. Mun ji daɗin bayanan da aka yi na matakai da ake ɗauka da za su taimaka wajen daƙile wannan matsalar ta shaye-shaye wacce ta addabi al'ummarmu. Mamaki ba ne idan General Marwa ya fitar da irin waɗannan tsare-tsaren. Saboda kamar yadda aka sani, wajen shekara 30 da suka wuce da wani abu yana gwamna a Lagos. Mun tuna wani tsari da ya fitar lokacin shi ma harkar ƙwaya ta dami Lagos, ana zancen area boys, area girls. Aka dinga ba su aiki, in an ba da kwangila ta titi sai a ɗauke su suna aiki ana biyan su. Yawancin titunan da aka yi Marina lokacinsa su aka dinga ɗauka. Aka zo ya hana ma a ce musu area boys, aka dinga cewa good boys and good girls. Kuma abin ya yi tasiri sosai a lokacin, wanda shawarwari ne da ya kamata a bi. Mu a nan Kano harkar shaye-shaye tana haifa mana musibu da yawa.
Safen nan da asuban nan muke samun labari jiya da daddare 'yan ƙwaya sun kashe mutum akan rikici akan kuɗin doya ₦200. Yana sayar da doya akan ₦200. Aka ɗauki katako aka kwaɗa masa a ka, aka ɗauki wuƙa aka caka masa. Jiya a Hadejia Road an ƙona mutum uku, 'yan ƙwacen waya. Shekaran jiya a Ɗorayi an kashe ɗan ƙwaya, ya caka wa yarinya almakashi saboda ƙwacen waya. An kashe shi ma an ƙona shi. Banda abubuwa da ake ta samu na irin mutane suka je suka kashe mutum da iyalansa. Da kwanan nan abubuwa na tashin hankali wanda duk musabbabinsu shaye-shaye. A cikin aikin da ya kamata a yi shine a mataki na ƙasa gaba ɗaya, mutanen da suke shigo da ƙwayoyin nan yawanci kuma ba daga wannan ɓangaren ƙasar nan suke ba, kuma su ba sha suke yi ba. Suna kawowa nan suna sayarwa da 'ya'yanmu. Suna da distribution network. Ina gani idan aka mai da hankali akan intelligence da rahotanni, waɗannan networks ɗin za a iya samun su. Idan ba an daƙile an kama masu shigo da ƙwayoyin ba ma tukunna, ba za a rage mu'amala da su ba. Ya kamata a yi kotuna na musamman saboda harkar ƙwaya, kuma a yi hukunci mai tsanani. Akwai lokacin da a ƙasar nan lokacin mulkin soja aka sa hukuncin kisa ga duk wanda yake cikin ƙwaya. Masu ƙungiyoyin 'yancin kai sun yi hayaniya, amma na tuna ana harbe mutum uku gabaki ɗaya aka daina kama 'yan Najeriya. Dan lokacin shi na tuna shugaban ƙasar America na Ronald Reagan ne ya ce duk ɗan Najeriya da ya zo da ƙwaya America za a dawo da shi Najeriya a masa hukunci. Ba su sake shiga America da ƙwaya ba. Ko ina ka je a duniya, in ka je Thailand, in ka je Hong Kong, in ka je Malaysia, in ka je ƙasar Larabawa, in ka je ƙasar Turai, duk embassies ko kansu 'yan Najeriya an kama su harkar ƙwaya. Saudi Arabia in an kama mutane yawanci 'yan Najeriya sun je shigar da ƙwaya. Saboda daga nan ina gani ya kamata a tsananta dokokin, a gaggauta hukunci kuma a hukunci yadda kowa zai gani, musamman ba masu sha ba, musamman waɗanda suke kawowa suke sayarwa. Wanda wannan shine zai maganin ko zai rage mana maganin wani abu. Kuma mu muna nan muna taimakawa da addu'a da kuma ƙoƙarin sanar da ku dukkanin abin da muke da shi. Kuma mun yaba muku, mun ga muna jin labarin ayyuka da yawa da ake yi, kuma muna mu'amala da ku wajen jarraba wanda suke so su yi masu unguwa da wanda suke so su yi dagaci. Sai an jarraba su, an tabbatar ba sa mu'amala. To ai wannan ya taimaka duk wani ɗan dagaci ko ɗan mai unguwa da yake son ya gaji gidansu ko ba komai, ya daina mu'amala da ƙwaya. Kuma ba yadda za a ce shugabanni suna yin abu a ƙauye sannan a ce matasa sun daina. Saboda haka muna gode muku akan abin da kuke, kuma duk abin da ake buƙata.
Na taimakawa da goyon baya wannan abin da kuka yi, mu kuka taimakawa saboda 'ya'yanmu ne suke lalacewa, 'ya'yanmu ne suke haukacewa, 'ya'yanmu ne suke barin makaranta, suke sata, suke satar waya, suke kashe mutane, suka lalata rayuwarsu. Kuma wannan abin ya cuci Arewa gaba ɗaya, matasanmu. Ba kuma zai kawo ci gaba ba in aka ce waɗannan su ne nan da shekara 10 su ne dattijai. Shekara 10, shekara 20 a ce waɗannan su ne dattijai a Arewa. To gaskiya mafuskantar Arewa ba ta da kyau. Mun sa akwai kwamiti da su Sarkin Shanu suke ta aiki a kai. Ana ta ƙoƙari a yi, a kawo hanyoyi kuma a engaging waɗannan mutanen. Na kira ga 'yan siyasa, shine magana ta ƙarshe. Yadda ba sa son 'ya'yansu su shiga wannan hanya ta shaye-shaye, a daina ƙarfafar 'yan daba, 'yan shaye-shaye saboda siyasa. Kuma su ma yanzu sun fara gani da yawa ana samu cikin 'ya'yansu, su ma sun ɗauki wannan, kuma abin ya dame su. Ba wani abu ne, alhaki ne na 'ya'yan mutane. Saboda haka matasan nan a samu abin da za a ba su su yi, a rage amfani da su, a daina ma, wannan zai taimaka mana.